Hindu bintu Utubata, mata Abu Sufyana, ai da can wani mutum take aure kaman Abu Sufyana. Yawwa, ana ce masa Alfakihu. Shi Fakihu shine mijinta na fari. To saboda haka wani ya batta a gida, tana gida, ya tafi cikin sha'aninsa. Da ya dawo zai shiga gidan, sai ya ga wani mutum ya fito. A'a, kuma ya ga har ya bar wani abu tare da shi. Ita kuma Hindu tana bacci, bata san me ya shigo ya yi ba wannan mutumin. Saboda haka ya tuhumce ta da shi mijin nata, ya ce gaskiya bai yadda ba, ta ha'ince shi. Wannan mutumin to kwarto ne, bai yadda ba. Saboda haka kaga irin wannan, ita kuma ta ce ba ta san da shigowar wani mutum ba, kuma babu wani abin da ya gudana tsakaninta na cin amana daga mijinta. Aka yi ta rigima. Saboda haka ƙarshe dai ya za a yi? Sai a tafi wurin boka. To haka shine amfanin boka su a wannan lokacin. Yawwa, aka tafi wurin boka ta Yamama, kuma shikenan aka zo da wasu mata da su ma aka kawo su a lokacin nan, duk an zo akan wasu matsalolin su ma daban. Kowace aka warware nata. Aka zo, saboda haka tana zuwa, ana zuwa kanta. Shi uban Hindu shine Utubatu. Wannan Utubatun. Saboda haka nan sai ce, to mu ba za mu faɗa abin da ya kawo mu ba, ke ki faɗa. Yawwa, ke ki faɗa. Shine tabbatar cewar ita bokar in dai gaskiya ce. Saboda ita Hindu ta ce ita ta san ba yana tare da ita, amma tana jin tsoron sha'anin bashariya saboda za ta iya yin kuskure tunda mutum ce. Saboda haka nan sai shi ba uban da yake yana da wayo ya ce, to ba za mu faɗi mai kawo ba, ke ki faɗa, in ya so ki warware mana. Wai na gaya muku ayyukan da bokaye suke. Eh, saboda haka kenan da ta zo kan Hindu kawai ta dube ta kir haka nan, sai ta ce, qum ai qumi gaira zaniyatin wala harisatin talidina malikan ismuhu Muawiya. An gane? Tashi, ba mazinaciya ba, ba maciyar amana ba, da za ki haifi wani sarki da ake ce Muawiya. Shikenan. Sai munna, sai abin nan aka tafi. Saboda haka miji ya ce, ai alhamdu, sai mu koma gida. Ce a ina, ai mun rabu kenan. Yayi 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 da ita, kwaɗayinsa sarkin ya zama ɗansa, ya zama uban sarki. Ya ce na to kaji, to kaga irin aikin bokaye. Saboda haka shi ya sa wato shi irin wa'annan abubuwa ba su ne ainihin abin da suke nuna wilaya ba. Wasu suna so su nuna abubuwa na ajaibu domin tabbatar da wilaya a wurinsu, to ba wannan ne wilaya ba. An gane? Hatta da ana samun wato shurafa'u da yawa 'ya'yan gidan ma'aiki, wasu suna ƙoƙarin yi wa gidan shigogo, sai su dinga amfani da nuna ajaibu da nuna cewar wannan shine tabbacin su 'ya'yan gidan haba malam. Wannan ai ba shine jinin manzon Allah ba, ai annabi ai fi ƙarfin haka. Wannan dabaru da ake yi kowa ma zai iya yi. Turawa sun fi kowa iyawa yanzu. Sun fi kowa iyawa, ba shine gidan ma'aiki ba wannan. Abin wannan abu ne tsatsarka daga Allah. In Allah ya baka to duniya ina ruwanka duniya ma ko ta sani ko ba ta sani ba. An gane? To duk irin wayannan abubuwan ana yin su tun a jahiliya na bokaye. An gane? Suna da awar sanin gaibu da abin da zai zo da abin da ya wuce da abin da yake a rufe, kuma suna amfani da jinnu wajen yin wannan ɗin. To bokaye kenan. To ladansu idan suka je suka yi ma aikin da za su yi ma ladansu wannan haramun ne, hulwanul kahini kenan.